Ta nuna. Kowa ya ci dole ne ya yi murna. In kai ta ci ƙoƙarin ka ta nuna. Kun san ƙwallon fara da buƙaci. Wasa muka zo haka.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Fara da Baka Ce. Shirin Fara da Baka Ce shiri ne da yake leƙawa zuwa filayenmu na ƙaramar hukumar Kibiya domin jin irin wainar da ake toyawa a kakar wasanni ta bana.
In su ba ko ɗaya, ku ba ko ɗaya, an yi draw. In kun ci guda ɗaya, sun ci guda ɗaya, an yi draw. Haka ne. In kun ci guda biyu, sun ci guda biyu, an yi draw. In kun ci guda uku, sun ci guda uku, an yi draw. Haka ne kai. In kun ci guda huɗu, sun ci guda huɗu, an yi draw. In kun ci biyar, sun ci biyar ma, an yi draw. Haka ne. In kun ci guda ɗaya, su ba ko ɗaya, kun cinye su.
Shirin namu ya fara da nan karamar hukumar Kibiya. A jiya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Peace Cup da Honorable Abubakar Yarima ya saka a wannan karamar hukuma. Wasan wanda ya samu fafatawa tsakanin mabambantan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya, wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Kibiya United, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Jasop, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tarai United da kuma sauran wato ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya sun samu wato halartar wannan wato wasa da aka fafata a tsakanin mabambantan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya. A nasa ɓangaren, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars, wanda aka fi sani da Rabi'u Rodi, ya bayyana farin cikinsa bisa lashe wannan gasa da ƙungiyarsa ta ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars ta samu nasara, inda daga bisani ya kira ga sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya da su kasance masu yin wato haƙuri.
Sunana Rabi'u Auwalu Kibiya, amma an fi sani na da Rabi'u Rodi Kibiya. Ni ne coach na Kibiya Pillars. A gaskiya tun da ka sa kofin nan har zuwa ƙarshen sa ba wanda ya fi ni jin daɗi a wannan sa kofi, domin ina ta neman waye zai sa kofi a ƙaramar hukumar Kibiya domin in gwada ƙwazon 'yan wasana. Saboda training ɗin da suke da shi ina so in gwada, ba match ne gwada 'yan wasa ba. Gwada 'yan wasa sai an samu competition. Competition mun rasa wanda zai sa. A sa a kama hayaniya, a sa a kama hayaniya. To Allah da ikonsa Allah ya kawo Yarima ya sa mana kofi. To gaskiya na ji daɗi 100% yadda ƙungiyata ta samu nasara akan wannan kofi. Domin ba kowa ne ya bani gudunmawa ba, Allah ne ya bani gudunmawa. Babu ƙarfi na, babu iyata, Allah ne ya bani iko. Ni daman tun da na shiga kofin nan na gaya 'yan wasana, za mu shiga ne bal fara da baƙa ce. Za ka iya ɗauka fari, za ka iya ɗauka baƙi. To har Allah da ikonsa ya sa mu muka ɗau farin tun daga farkon wasanmu. Ni a jikina nake jin ina da nasara akan wannan kofi. Domin mun buga da club ɗin da ake ta tunƙaho, ana tunanin suna ɗebo wasu suna buga wasuka, wasan su ina kyau, sun ci kofi ma baya. To muna haɗu da su na ci su. Muka haɗu da siyasaya ana ce mun wannan ban yi san tsallake ba, shi ma na tsallake. A take a gurin duk inda muka tsallake muna addu'a muna godewa Allah. Sai wannan Allah ya kawo wannan final. Daga final ɗin nan shine muka ɗauki kafa muka tafi, aka kai mu birni, aka kai mu birni muka buga wasan. To muka buga wasan nan, alhamdulillah an yi shi cikin ƙoshin lafiya. Wasa ba faɗa ba hayaniya, muna gaggaisa da 'yan wasa da kowa da kowa. Muka samu nasara a wannan wasa. To ba abin da ya fi bani daɗi yanayin yadda mutane suka ba mu haɗin kan da muka gaya musu, muka ce babu hayaniya ba komai, a tsaya a buga wasa, aka tsaya aka buga wasa har Allah ya ba mu nasara. To ni a matsayina na coach ɗin Kibiya Pillars, gaskiya wanda ya fi sa ko kuma bai fi ni jin daɗi da aka gan kofi.
To a kusan ana ganin kamar kafin a ɗau wannan kofi kusan an kai ruwa rana, wanda daga ƙarshe ma sai ɗauke ita gasar aka gaba ɗaya, wato a gasar zagayen ƙarshe kenan aka kai shi wani gurin aka buga, wanda da alamu hakan ya ƙuntata wasu daga cikin magoya bayan ita wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars da ma sauran magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya. Me zaka ce game da wannan al'amari?
Eh to gaskiya ban ji daɗi ba ɗauke wasan nan daga ƙaramar hukumar Kibiya a kai shi wani guri. Saboda a ƙaramar hukumar Kibiya aka ƙirƙire shi, kamata iya nan za a gama. To amma mu abin da yake ba mu damuwa a harkar shine An fara shi a ƙaramar hukumar Kibiya, a gama a ƙaramar hukumar Kibiya, sai aka ɗauke shi aka kai can. Ba ma so mu watsa Yarima ƙasa a ido.
Wai ana ganin kamar hakan yana da alaƙa da tada hayaniya da ake, wanda ana ganin kamar ba za a gama lafiya ba idan an ce za a yi a ƙaramar hukumar Kibiya.
Eh, gaskiya mun goyi bayan kar a tada hayaniyar. Amma dalilin da aka ɗauke wannan kofin ba a kanmu ba ne. Mu babu hannunmu, tun da muka fara wasa ba a taɓa rigima da mu ba, ba a taɓa kace nace da mu ba.
To daga ƙarshe me saƙonka ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya?
To alhamdulillahi, ina biyo ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya. Ina ba su goyon baya akan cewar kowa ya dage kamar yadda na ɗauka, shi ma idan an sa wani ya ɗauka, kuma da Allah ya yi wasa kamar yadda muke yi lafiya a tashi lafiya a yi lafiya.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin 'yan wasan wannan ƙungiya ta ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars su ma sun nuna farin cikinsu bisa yadda suka samu damar ɗaukar wannan kofi lafiya. Haka kuma sun ja hankalin takwarorinsu, wato sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya, da a ci gaba da wato yin bal ɗin ba tare da nuna son rai ko kuma nuna ƙyashi tsakanin juna ba. Ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
To, sunana Umar Shehu Kibiya, laƙabina kuma ana kirana da Babba.
Ko ya ka ji game da wannan lashe gasa da wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars, wato ƙungiyar ku, ta yi a wannan lokaci?
To gaskiya na yi farin ciki sosai, mun gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya bamu iko muka ɗauki wannan kofi, kuma wannan mu taɓa samun farin ciki a harkar ƙwallon ƙafa fiye da wannan ɗaukar kofi da muka ba, duba da ƙalubale da muka fuskanta a wannan kofi daga ɓangaren FIFA da ɓangaren 'yan wasa da dai sauran mutane daban-daban. So ɗaukar kofin gaskiya ya bamu dama, mun ji daɗi yadda ya kamata 100%. Zan ina kusa na ji ka yi miƙo wata tambaya ga shi ainihin jagora na wannan ƙungiya ta mai albarka, wato Kibiya Pillars. A daidai wannan gaɓar na ji ka tambaye shi akan maganar ɗauke wasa da aka yi daga Kibiya zuwa birni, wanda mu ba mu da haufi kamar da muka rubuta hukumar wannan ƙwallon ƙafa da ta shirya, wato FIFA ɗin kenan, a takarda kamar da suka ba mu doka cewa ya kamata a ce an fara wannan ball ne a Kibiya kuma an gama a Kibiya. So mun yi farin ciki kuma mun nuna musu cewa mun goyi baya, duk da baya ne an ba mu lokaci da ƙasa da awa 24 za mu je final, wanda bai kamata a ce za mu je final an ba mu ƙasa da awa 24 ba. So that amma mun karɓi takardar ƙarfe 1:30 na rana, an ce mana mu fito 11:30 na washe gari. So mun yi baƙin ciki, amma dai mun karɓi wannan, sannan kuma mun tabbatar musu da cewa duk inda za su kai mu, ko da bangon duniya ne, za mu je. So babban tashin hankalinmu da baƙin ciki ma'ana shine doka ta takwas cikin dokokin da suka ba mu ta nuna cewa a Kibiya za a gama wasan nan. So that samun kuskure kuma na canza gurin wasa bai shafe mu ba, tunda babu a cikin dokan da suka ba mu. So muka kalubalanci wannan, mu ba za mu iya kai mu gurin wasa ba, wanda daga baya kuma suka takura dole sai da muka kai kanmu gurin wannan wasa. So wannan abin ya sosa mana zuciya 100%, duba da dokar ta nuna kaza kuma sun karya wannan doka. So amma dai alhamdulillah.
Daga ƙarshe me kiran ka ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya?
So kira daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya shine ita dama kamar balin da aka sani fara ce da baka. Wannan bai nasara ba ya ɗauka cewa nan gaban an sa zai yi nasara, sannan kuma a zama wannan murna kamar tamu ce gaba ɗaya, ba iya mu kaɗai Kibiya Pillars ba.
To Yusuf Shehu Aminu Yargawo, ko akwai wani rahoton daga gare ka?
A yau ne aka buga wasan sada zumunta tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Rano Academic da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars. Wasan ne wanda aka fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Rano Academic ta yi nasarar jefa ƙwallo har biyu a raga, inda takwararta wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars ta gaza jefa ƙwallo ko guda a cikin raga, inda aka tashi wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Rano Academic na da ƙwallo biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars na nema. A nasa ɓangaren, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AA Rano Academic ya bayyana farin cikinsa bisa lashe wannan gasa, haka kuma ya bayyana cewa su ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. Daga ƙarshe ya nuna farin cikinsa bisa yadda aka yi wasa lafiya aka gama lafiya ba tare da hargitsi ba.
Aliyu Ya'u.
To ko ya ka ji game da wannan nasara da ƙungiyarka ta samu damar lashe wannan gasa da aka yi?
Alhamdulillah, dukkan alfaharin wani coach ne nan ya gani ƙungiyarsa tana nasara a kowane irin wasa. So wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a tare da ni da kuma kariya ta na team ɗina gaba ɗaya. Tabbas ina alfahari ga komai ƙanƙantar wasa kuma komai girman sa, a ce yau gashi na zo na buga shi ne nasara.
Tabbas wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma na ji daɗi sosai da aka yi wasa lafiya aka tashi lafiya.
To, ko da ƙarshe akwai wani saƙo ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya da ma Rano da ma Bunkure baki ɗaya?
To, babban ƙalubale dai da muke fuskanta yanzu a ƙaramar hukumar Rano da Kibiya gaba ɗaya, tunda za mu iya cewa tsintsiya ɗaya ne kuma maɗauri ɗaya, domin gaskiya kusan family ɗaya ne tsakanin mu da su. To, ba abin da ya kamata a ce mu zo mu shine nan, ya kamata a ce a tsakankaninmu mu tashi tsaye wajen ganin cewa mun ƙarfafa wa matasa gwiwa wajen yin wannan harka, domin wannan harkar ba ƙaramin kasuwanci ba ne. Wannan harka da gani, kusan zan ce duk wanda yake buga ƙwallo da kuma wanda yake yin harkar ta, baiwa ce Ubangiji Allah ya bashi. In dai har kana da baiwa ta lafiya kuma kake sa gajeren wando kake fitowa kake yin ƙwallo, to tabbas Ubangiji ya baka wata baiwa ko kuma ya baka wata kasuwa a hannu wacce ya kamata a ce ka je ka investing ɗinta, domin wannan ƙwallon ɗaura takalmin nan da ka yi tabbas ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Kuma dukkan wani ɗan ƙwallo, in dai har zaka sako gajeren wando ka sa takalmi, to wannan kamar in dai ka tafi filin ball, wannan filin ball ɗin ita ce kasuwarka. Da haka kowa ya sa zil ɗin cewa in dai na zo yi, to zan yi da gaske domin in kai ga wata matsaya.
Yanzu idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kibiya Pillars ta ce za ta kawo muku ziyara, shin za ku karɓi wannan gayyata?
A gurguje ma kuwa.
To, kuma ana sa ran kamar idan yadda kuka yi mana a nan, su ma suna ganin kamar idan an je can za a yi muku wai ma fiye da haka.
To, ai wannan wasa ne nan, amma ina fatan cewa ma idan sun zo in ninka musu.
Za mu iya san cikakken sunanka?
A sunana Rabi'u Aminu Musa.
To, ko ya ka ji game da wannan lashe gasa da ƙungiyar ka ta yi a wannan karo?
Eh, gaskiya na ji daɗi matuƙa, domin tun kafin mu zo mu fara take wannan bal ɗin, akwai mutane da dama da suke cewa idan ka zo Kibiya ba za ka yi winning ba saboda sun iya ƙwallo, saboda ref, saboda menene. To gaskiya ni na ji daɗi da aka kuma akwai abokina a cikinsu wanda da ni da shi muka haɗa wasan, kuma irin like na yi masa proud haka, shi ma ya yi min proud. Na yi tunanin cewar za su zo za su zane mu sosai. To ni wannan a karan kaina ba ƙaramar nasara ba ce na a wajena, saboda haka na ji daɗi sosai gaskiya.
Wanne irin ƙalubale kake tunanin ka fuskanta a yayin da ake gudanar da wannan wasa?
Eh to, babban ƙalubale da zan ce na fuskanta shine nan, a duk lokacin da aka ce ka fita ba a gida kake ƙwallo ba, ya kamata a ce ka sani cewar ba za ka yi la'akari da musamman shi alƙalin wasa ba, saboda idan ka ce za ka yi wannan la'akari da shi, za ka iya ɓata ƙwallonka kawai ka bar shi ya busa abin da zai busa, domin su wanda suke gida za su saka masa pressure, kai ma idan ka saka masa pressure daga ƙarshe ma sai ka ga abin bai maka kyau ba.
Wai sun ce suna sa ran idan suka da zo su ma suka ziyarce ku, za su yi muku irin abin da kuka yi musu.
To ai ba wannan ne karo na farko da 'yan Kibiya suka ziyarce mu ba, kuma sun ga irin hukunci da muke musu. Ina tunanin ma za mu yi ninkin ba ninkin, kamar yadda coach ina ya faɗa, za mu iya musu ninkin ba ninkin matuƙar suka zo gida.
To, daga ƙarshe me saƙonka ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Kibiya, Rano da ma Bunkure baki ɗaya?
To kamar dai yadda coach ya faɗa, duk wanda aka ce ya ɗaura safa, ya saka takalmi, ya sauko riga da wando, ya zo zai yi ƙwallo, ina ganin zai iya. Kawai abin da muke buƙata, muna buƙata a ce su manyanmu su ci gaba da tallafa mana, domin kamar yadda dai coach ya faɗa, wannan ba ƙaramar sana'a ba ce na. In dai aka tallafa mana, za ka ga 'yan ƙwallo da dama, kamar idan muka ɗau misalin Ahmad Musa, za ka gani cewar ba ƙaramin kuɗi ya samu ba a wannan harkar, yana investing sosai. So mu ma nan a cikin mu akwai 'yan ƙwallon Rano Kibiya Bunkure, akwai 'yan ƙwallo da dama, akwai manyan mu, akwai daidai mu, akwai kuma ƙannen mu ma. So ina ganin cewar in dai za a yi investing sosai a kanmu, insha Allahu za mu yi making wataran.
Yusuf Shehu Aminu Yargawo, Mike Express Radio, daga fagen wasanni.
To, an gaishe ka Yusuf, kuma da rahoton Yusuf Shehu Aminu Yargawo a shirin namu na Fara da Baka ce zai yi dasa aya. Don haka a madadin shugaban sashen wasanni na gidan Fa'izu Tijjani Muhammad, sai kuma wanda ya saita mana na'ura Umar Ibrahim Musa, sai Maryam Usman Sarki wacce ta sada da ku, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar tare da
Yusuf Shehu Aminu Yargawo.
Nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express, da fatan za ku tara domin jin mu da wani sabon shirin.
Ƙwallon kafa wasan matasa.
Ba faɗa ba ne ba, wasa ne.
Ƙwallon kafa wasan matasa.
Ƙwallon ƙafa wasan matasa.
Ba faɗa ba ne ba.
Wasa ne.
Mulkar kai riko da gaba.
Wasa ne.
Ba dan ai faɗa ake ba.
Wasa ne.
Wasa mai haɗin zumunta.
Wasa ne.
Bari in gyara kafiyata.
Wasa ne.
In ka ci za ka samu kyauta.
Wasa ne.
Ka ji sunan ka har makota.
Wasa ne.
Taron dandazon matasa.
Wasa ne.
Duk Zo su kalli wasa.
Wasa ne.
Mun haɗa kanmu mu matasa.
Wasa ne.
Dan kare haɗin zumunta, wasa ne.
Ba faɗa ba ne ba, wasa ne. Ƙwallon ƙafa wasan matasa.
Wa. A'a, ba faɗa ba ne ba, wasa ne. Ba faɗa ba ne ba.
Wasa ne.
Dandazon matasa.
Alkhairi.
Kowa nasara yake so, ga ma da'irar karawa.
Wasa ne.
Yan wasa dukansu shirye, kowa ya shirin bugawa.
Wasa ne.
Alƙalai na wanga wasa, dukkaninsu sun shigowa.